Annabi ya ce irin waɗannan mata masu tsiraici ba sa rufe jikinsu, ‘yan wuta ne, ba za su shiga aljanna ba. Kai, ƙanshin aljanna ba za su ji ba, ƙanshinta. Annabi ya ce ana jiyo ƙanshin aljanna tsakaninka da gidan aljanna tafiyan shekara 500. Ya ce wallahi waɗannan mata ba za su jiyo ƙanshin aljanna ba. Kin ga akan sutura, akan saka kaya da kika ga dama zai kai ki wuta, a haramta miki shiga aljanna. Ba abu mai ciwo irin yara 'yan mata, wai abin da na gani dole sai ta bayyana jiki, kin bayyana tsiraici. Namijin wannan zamani, ke da aka ce a zo a neme ki a gida, in mutum yana son ki ya zo gidanku, ki masa kwalliya, ki gyara jiki a ɗakin babanki ko a falon babanki, ya ganki ya yi sha'awa. Amma a titi duk ƙura ya buga a titi, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba ya gani. To ballantana ke mata aure, ke fa mallakan wani ne. Mutum ɗaya ne a duniya ya halatta ya ga adonki, ko babanki fa, mahaifinki, wallahi wani kwalliyan da ado wallahi ba za ki iya gani ba. Amma sai ki ga mata ba za ta yi wa mijinta ado a gida ba, ba za ta yi kwalliya wa mijinta ba, tana ta rikici da mijinta da kazanta da rashin gyara jiki. Ga wadata, ga rufin asiri, amma adon ma bata iya ba. Amma in kin ga kwalliyanta za ta je gidan biki, in kin ga kwalliyanta za a je taron mata, za ta iya yin awa guda da rabi a gaban madubi ana goge-goge, ana goge, ana goga nan, ana waye, ana waye. Amma mai gida fa haka za a zo masa. Wani ya ce wallahi abin bakin ciki, haka take zuwa mun, daga ita sai zani a ƙirji, ya zan yi da ita? Dan wanka da ake a zo wajen miji ba ta yi, dan abin da za a ɗauki hankalin miji babu. To yanzu kin isa ki zarge shi in ya zo yana duba waya yana kallon wata? In mijinki ya rena ki ba, har hoton mata yake sawa a wayarsa ba. Kina zaune a gefe yana duba, yana walƙatau walƙatau walƙatau, yana gani. Me yasa? Saboda matarsa ta kashe kanta, ba ta gyara jiki. Ki yi haƙuri hajiya, ni so nake ki gyaru don ki samu matsayi a wajen mai gidanki. Namiji baya son ƙazanta, kuma mace mai tsafta tana ɗaukan hankalin mijinta. Wallahi gigi cewa zai yana Allah Allah ya dawo gida saboda za a masa kwalliya da ado. Ki zuba turare a jiki, in ya zo ki buga hankalinsa, da kin gifta ki ga yana haka yana shaƙa. A ina kika samu kuɗi? Daga aljihunsa. Ki masa kwalliya, ki gyara jiki, in ya ganki sai ya daɗa kalla. In kin yi abinci sai ya da kwano, kina kallonsa kina gefe kina dariya, ki ji yana hajiya ƙaro, abu ya yi kyau kenan. Amma ki kawo abinci da ya ci loma ɗaya, ya ishe ni, ya ishe ni, ɗauki, sai ku ji ana kiran yaron ki, Musa, Dauda, Abubakar, zo ka ɗauka, ku zo ku ci. Ayya, duk matar da ta ga mai gidanta da ta kawo masa abinci, in yayi loma ɗaya biyu zai kira yara ya ce ku zo ku ci, an gama da ke. Ba daɗi ne, ba daɗi. Kina nan zai ki ji ya kira direban sai ce wane zo mana da Allah, akwai wani mai sai da nama da tsire, je ka siyo mun na dubu kaza. Ga abinci da nama da komai ya gagara ci, sai ya siyo ƙasusuwan kaza, ya siyo kifi ya ci, ya haɗa shayi ya sha, ya bar miki abinci saboda baki iya ba. Kin ga, ki haƙuri in gaya miki gaskiya, a cikin ku akwai wadda hannunsu bai da daɗi, in ta dafa baya ciwa. Akwai wadda kuwa in ta dafa dole a ci. Me ya dame ki? Ba kya zuwa ki koya. Abin da kike koyowa gulma. Gulma kam in dai a gidan makota da abokanai ne ko kuka haɗu, kun iya taron gulma, kin iya gulma, kin iya surutu. Amma ki koyi girki, abokiyarki ta iya abinci kala kala kala, ki koya, baki iya ba. Ba abin da namiji ya tsana irin wai sai garin Allah ya waye, wai sai mace ta zo ta tsaya maka, to yau kuma me za a dafa, me za a dafa? Ba basira. Ai ya kamata a cikin kwakwalwarki kina da abinci kala 100. Me kike buƙata a miki tafane, a cika miki kicin ɗinki da kaya kawai.
Da safe ba wai abun karyawa, wai mace wai ni wallahi tallahi yau na ma rasa ma me zan maka da safen nan. Kin kashe kanki, ya je ya nemo wacce za ta yi masa wallahi. Da daddare ba a cin abu mai nauyi, ba a yi wa miji abu mai nauyi, musamman wanda ya shekaru. Mace ya kamata ta ringa kula da abincin da za ta rinka yi wa mai gidanta, zai ƙara masa lafiya. Ki daina zuba masa mai da yawa, don maiƙo yana kashe namiji. Maiƙo, kitse, ki yayi. In kaza kika dafa masa, ɓare bayan kazan, ko da yana so kakki bashi, saboda zai kashe shi. Me zai kashe shi? Yana tsaye wallahi zai wayi gari bai zama namiji ba, ba zai iya biya miki buƙata ba, saboda maiƙon kashe shi yake yi. Wannan maiƙon da kike lafta masa shi zai sa masa hawan jini. Kina son mijin ke ta shan magani kullum? Hawan jini kuma karya namiji yake da lagon namiji. Daga hawan jini sai ciwon suga, shikenan gashi yana tafe amma ba lafiya, ba cikakken namiji ba ne. Ke kika jawo masa, baki iya ma abincin da zaki yi wa miji ya samu lafiya ba. Mace ta zo ta yi wa miji shayi ta zabga masa siga. Siga illa ne, siga matsala ne. Ko zuba magi, a zuba magi ya yawa, a tafasa magi ana zubawa namiji. Bari ki ga masana suna faɗa cewa wani malami mai maganin, mai bayanin magunguna ke ce mini, bunsuru, an san bunsuru ko mai barbara ko rago, idan ana so a fiɗiye shi ya daina barbara, ya daina bin rago, magi ake zuwa a zuba masa a kwalban lemo, a kada, a kada kamar guda 10 ko 20 ko kaza, a kada, sai a buɗe baki a ɗura masa. In aka ɗura masa, ya daina zuwa ya bi wata mace, ya daina zuwa ya barbara ya bi wata akuya. Yau gashi da kanki kike daddakawa ki zuba wa mijinki a cikin miya ya hambuɗe ya sha, kuma sai ki zo kina cewa wai baka da lafiya ne, wai dan Allah ba za ka je asibiti. Ke kika kashe shi ai. Wannan karatun ba kuma san da shi ba. Akwai abubuwa da yawa da mace ya kamata ta kula da shi. Me ya kamata in ba mijina da safe? Me ya kamata in ba mijina da rana? Da daddare ba a ba da abinci mai nauyi. Duk nama ba a son a ci nama da daddare, saboda nama sai ya yi awa 4 bai narke a jikin mutum ba. Amma abin mamaki, mace za ta zo ta dafo maka nama ta kawo maka da daddare. Ki mai dabara ki bashi da rana. In ya ci da rana to zai ta zirga-zirga, kafin ya dawo gida nama ya abin nan. Ko wani abinci mai nauyi ko tuwo, iri na masu son tuwo, a lafka maka tuwo kai ta ci. Sun zuga ka ne sun ce ka zo ko? Ai wannan karatun ya fi musu komai, ya fi ba su kuɗi wallahi. Ba ga sun nutsu ba. Shi ba wa miji abinci mai nauyi da daddare, in ya saba ciki ya cika, ya zo ya kwanta miki akan gado ɗin da uban ciki, ciwon siga yake sawa da hawan jini. Allah, in dai namiji zai kwanta ko ya ci ya ƙoshi, kice mai gida tashi mu dan zagaye gida, ki dan riƙe hannunsa kuna zagaya, a je a dawo. Idan akwai matakalar bene, ki ce mu hausa 25, in yayi ki ce mu ƙara 25, 50, ya je ya dawo yana ki ce to zo ka watsa ruwa sai ka kwanta. Amma in dai namiji zai rinka cin abinci ya ƙoshi dam ya kwanta, to ina tabbatar miki mijinki bai da lafiya, kuma wallahi wata ran sai an gan shi asibiti. Ya za a yi? Kin ga ashe kina da aiki. Abin damuwarku, kun fi damuwa da gyara jiki da kwalliya akan gyara wa miji abinci. Yanzu misali, abinci yana da muhimmanci a rayuwar namiji. Kulawa da abincin miji yana da muhimmanci. Akwai namijin da bai da lokaci, matarsa ya kamata ta tsara mai me zai ci. Kai, akwai namijin da magani idan zai sha sai matarsa ne za ta rinka zuwa ta bashi magani. In ba haka ba wallahi mantawa zai. To me amfanin ki ba za ki taimaki mijin ki ya sha magani ba? To sai ga mace akwai kwalliya, gyara jiki, gyara ɗaki, duk wani Allah miki albarka, amma kuma abinci ba tsari. Abinci fa sai ya buƙaci abincin ki sau 3, amma ke a gangan jikinki da zaki masa kwalliya sau nawa yake buƙatar ki a kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 1? Sau ɗaya ne. Yaya abin da yake da buƙatar ki sau 3 baki kyautata shi ki gyara ba, kina gyara abin da zai buƙace ki watakila bayan sati 1, bayan sati 2, bayan kwana 3, bayan kwana kaza. Kin Kin kashe lokacinki akan yin kwalliya da ado, Allah ya albarka, yayi kyau, amma kin kama mai abinci ba zai iya ci ba, bai ci na rana ba, bai iya cin na dare ba, na safe ma baya iya ci. Ki ga mai gida yana tura a siyo masa kosai da koko a makota. Kina ina? Ba kya yin kosai din? Ki ce, "Mai gida, siyo min waken, ni zan toya maka." Wallahi sai ne maka. Kuna tare da ni?